بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wanda yake cikin wannan anguwa mai albarka, anguwa ta Ahardan, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aji tafsirin mu cikin wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 17 ga wannan wata mai albarka, wata na 10 na musulunci. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 18 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A tafsirinmu na ƙarshe cikin wata na Ramadan mun kai ƙarshen Suratul Jinni. Yanzu nan za mu tashi makwabciyarta, Suratul Muzammil. Suratul Muzammil sura ce makiyya, tana da ayoyi 20. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Na'am, harkon sura Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ba'da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya buɗe wannan sura da kira zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, ya ayyuhal muzammilu, ya kai wanda kan lulluɓa, cewa da shugaban halitta. Shi yasa maluman tafsiri sun ka ce wannan na daga cikin wahayi na harko-harko wanda Allah ya saukar da shi wa shugaban halitta. Akwai daga cikin maluman tafsiri wanda sun ce lokacin da Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibril, ya cike da jin tsoro saboda bai taɓa ganin wannan halitta ba. Ya koma gidan shi a guje yana ce ma matar shi, zammiluni, zammiluni, haƙiƙa na yi tsoron da ban taɓa yi ba. To ta lulluɓe shi ke ɗauya, sai mala'ika Jibril ya tarar da shi gidansa, ya ce, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kan lulluɓa, kwana bai samu ba kenan. Wannan kamar za a fara istajikin shi ne kenan, shi saba da wahala, shi saba da aiki gabanin abin da za a saukan mai mai nauyi. Kamar kenan wata antardama ta yake ta musamman, saboda ga yanda Allah ya raba mai dare, yanda Allah yake so ya tsayu wannan dare. Shi yasa Allah ya ce, qumil laila, kai tsayuwar dare, ka tashi kai qiyamul laili, illa qalilan, in banda kaɗan cikin daren. Kenan ka kwashe dare gaba ɗaya ka ta qiyamul laili. To Abdullahi da Abbas ya ce wannan qiyamul laili farkon lamari wajibi ce da dukkanin al'umma, amma sai Allah ya mustahabbantar da ita da al'umma shugaban halitta. Amma shi shugaban halitta har ya mutu shi gare shi wajibi ne. Domin Allah ya ce, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli, Allah ya ce da dare, fatahajjad bihi, kai iya ƙoƙari, nafilatan laka, abin da zaka yi nan na tahajjudi farilla ce wanda an dora ta gare ka. Kaga nafilatan laka farilla ce kai an dora maka ita, amma al'umma ka ba dora musu ba. Sai dai a karantar da su romayinta, kuma a karantar da su yana daga cikin siffan mutanen kirki, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga cikin siffar su Allah ce abin nan jikukuwan su suna nisanta shimfiɗin su, suna ibada ga Allah, suna cike da jin tsoronsa kuma suna cike da kwaɗayin rahamarsa. Amma shi ga annabi wajibi ne. Allah ya ce nisfahu aw yanqus, sai Allah karkasa mai, yana da zaɓi. Nisfahu, yana iya kwashe rabin dare gaba ɗaya, tunda an ce qumi laila illa qalilan, ko ka kwashe dare ka tsayo kana ibada in banda kaɗan. To sai Allah ce nisfahu, kana da zaɓi ka raba dare daidai, ka kwashe rabin dare kana tahajjudi. Allah ce aw yanqus, ko ka rage ga rabin da ka ɗoka, to aw yanqus, ko ka rage minhu, cikin wannan rabin da ka ɗoka, ƙalilan, kaɗan. Mun fahimta ko? Kenan cikin rabin da ka ɗoka to rage. To an ka ce an rage cikin rabi, kenan kama ana nufin mi ya ɗauki 1/3. Mun fahimta ko? Ya ɗauki thuluthi kenan, ya ɗauki 1/3. In bai ɗauki rabi ba to ya ɗauki 1/3. Allah ya ce auzid alaihi, maimakon ragewa a'a, auzid alaihi, ko ka ƙara akan rabin da ka ɗoka. To in ka ƙara akan rabi kuma ya zan me kenan? Ya zan ka ɗauki kaso 2/3. So da sayi kenan. Kamar ka raba uku sai ka ɗauki kaso biyu, shine auzid alaihi. Abinda dai ake so cikin dai wannan tsayo da za ka yi, ko ka raba dare daidai, ko ka ɗauki 1/3, ko ka ɗauki 2/3, abinda dai ake so warattilil qur'ana tartilan, ka jeranto alqur'ani jerantowa. To wallahi ƙarshe wannan aya, idan kun dubi tafsirai irin su Ibn Kathir da sauransu wanda suke zawa da bayanai masu yawa, sai ku ga karatun da muke yi na sallah musamman ta tahajjudi, talla sai gyara Allah, Sam bai kama ba da sallar da annabi yake ta tahajjudi. Wallahi sallar da annabi yake ta tahajjudi ba irin wanda muke yi bace. Kaga warattilil qur'ana tartilan, ka jeranto alqur'ani jerantowa jerantowa. An tambaye ɗaya daga cikin shugaban sahabban shugaban halitta Anas dan Malik, waya ne annabi yake karatu? Yace karatu annabi madda ne, mana ko ce madda yana ba da haƙƙinta tun daga bismillah har ya kai surar da zai karantawa. Mana yana ba ƙur'ani haƙƙinsa, yana ƙira'a mutarassila mutarassila, yana ƙira'a ɗai bayan ɗai, ko kuma mufassara, ƙira'a wadda yanda ka san fassara ce yake yi. To wannan duka shine siffa sallar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk iya kai da aya wadda ake roƙon Allah aljanna, sai ya roƙi Allah ya huce. Duk iya kai da aya wadda ake neman tsaron Allah da huta, sai ya nemi tsaron Allah da huta. Duk iya kai da aya wadda ake neman gafar Allah, sai ya istighfari ya huce. Duk iya kai da aya wadda ake tasbihi, ya tasbihi ya huce. Kuma tsayuwar da yake yi, iya yi ruku'u kusan tsayuwar da yake nan, yana jima cikin ruku'u. Iya taso daga ruku'i haka, kaki ya tai sujada. Tsayuwar da yake gabani ya tai sujada shi ma haka. To iya shiga sujada kuma haka, goshi ne yana jimawa ƙasa, saboda wannan lokaci ne bawa yake iya kusa da ubangijinsa. Duk kokenka sai ka kai ma Allah kokenka. To haka annabi yake yi. Shi yasa sai ku ji an ce duka cikin tsawon daren nan da annabi yake yi, sai a ce yayi raka'a 11. Saboda shi tahajjudi ba wai yawan raka'o'i sun kai fa'ida ba, a dogo tsayuwa ta fa'ida. A karanta dai alƙur'ani abin da ake so tartilan, saboda karanta alƙur'ani da wannan siffa shi ke taimaka ma ka fahimci alƙur'ani, kuma shi ke ƙara taimaka ma na ka san matsayin abin da kake karantawa. Amma ka ta karatu kamar an tausa tela ana daddaga, Allah ba karatu ba ne na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yi ne kawai muke yi. Shi yasa musamman da tahajjudi sai abu ya zangasa, har tambaya ake yi, wani kun kai ina? Mu kaza muke kai, mu mun bar ku, mu mun kai kaza. Kaga san babu wani abin nan ka gani. To Allah mu gyara, mu gyara duk abin da za mu yi yanda annabi yayi. Wacce ma sai ka sabke Qur'ani, wani na ce maka, wacce maka ko akwai inda an ce sai an sabke Qur'ani? Duk wanda ya ga hadisi ya kawo mana magani. Shi dai a raya dararraki an kace a yi ƙira'a mai kyau da tadabburi, a yi tadabburin alƙur'ani. Kai in kana so ka yi ƙiyamun laili gaba ɗaya da aya guda, annabi ya yi haka, aya guda, saboda ka san tadabburi ne ake so. Duk mai so ya karanta wannan aya ƙarshen tafsiran nan sai ya gano abin da aya take nufi, warattilil qur'ana tartilan. Sai kuma ta karantar da kai yanda annabi yake ƙiyamun laili. Allah sa mu iya. Allah ya ce inna sanulqi.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
To Allah ya ce inna sanulqi alayka, dalilin wannan ibada da mun ka dora ta gare ka ya shugaban halitta, saboda Allah ya ce inna sanulqi alayka, mu za mu sabkar a kanka ko za mu jefa a kanka ƙaulan thaqilan, magana mai nauyi. Magana mai nauyi ita ce wahayi, mana za mu sabkan maka wahayi. Wahayin yana da nauyi. Wataran Zaid bin Thabit ya ce muna zaune tare da shugaban halitta, ka tattara annabi tana bisa ka tattara ta, kamar yanzu irin zaman da kuke haka, ba maki ka tattara ka take da ta wancan, kamar yanzu irin gashi duka haka suke zaune tare da shugaban halitta. Sai an kai daidai da an saukan mai wahayi, ya ce wallah sai da ji ka tattara ta kamar ta tsage. Ashe wahayi ne an saukan ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ƙaulin thaqila ne.
Magana ce mai nauyi. Aisha ta ce an taɓa saukar da wahayi wa shugaban halitta. Dare ana mugun sayi, ta ce amma sai na ga annabi yana gumi yana zuwa saboda ƙaunar sakila. Sabai sun tambayi annabi, ya ne ake saukan ma wahayi? Annabi ya ce wata rai ina jin sauti yana zo min yadda ka san kukan sarka, to alama ce siyal ne na cewa ga Jibril ne ya zo. Wata ran koko he in ji sauti kusan kunne na yadda ka san sautin nan na ƙudan zuma zu, to wannan sauti yana karantar da ni ga mala'ika Jibril ya zo. Wata ran kuma sai annabi da ya ji irin haka sai a canza siffa annabi halitta ta yi, sai a canza shi daga yadda ka san shi, sai a sanya shi cikin wani hayyaci ba irin wanda ya saba da shi ba. Sai a yi wai wahayi, duk abin da an karantar da shi kuma sai ya kiyaye abin da an saukan mishi. Ya ce wata ran koko in ga mala'ika Jibril ya to da siffa ta mutum, gashi dai mutum mutum, ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, yana faɗa mi kuma sai in kiyaye abin da aka faɗa mi. Kai wata ran shugaban halitta yana bisa dabbar shi, an ka sabkan mai wahayi, wallahi sai da ya sauka da bisa dabba saboda ba ta iya doka, saboda ba ta iya doka. Alƙur'anin ga gashi wanda muke ta wasa da shi, ai saboda nauyin shi Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum. Duka ana buga wannan misali ne da mutane don su shiga hankalinsu, masu kullawa su ba mutane layu su rataya ko masu rubuta musu ce a sha. Ga dalilin da Allah ya saukar da shi sai su canza shi daga wannan. To ashe mu san girman alƙur'ani. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne. Kun ga addinin Allah, kun ga Allah da kanshi, kun ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da inda wai ba ɓaci ba ma, ture ɓaci daban, izgili ma kawai ka yi ma addinin Allah, izgili kawai ka yi ga Allah, izgili kawai ka yi da alƙur'ani, ƙafan ka zan kahiri. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Izgili kawai, izgili kawai ka yi ma sunnan annabi izgili, za ka zan kahiri. Ashe kahirai suna nan da yawa. To balle ka ɓaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali yanzu in mutum ya ɓaci Allah, wasu maluma sun ce iya tuba Allah na iya yahe mishi, saboda Allah ya karanta qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Haƙƙi ne, haƙƙin Allah ne. Amma in ka ɓaci annabi, hey, mazhaba ta Abdullah bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal, babu zancen tuba. Allah babu tuba, ba su ma saurara tuba wai ka tuba, kashe kan da za a yi qata'an. Kun ba a yi ma sallah, ba a yi ma addu'a, ba a binne ka makabarta ta musulmi, dai a kai ka can cikin daji. Wasu maluma ne sun ce a ana iya karɓar tuba ne, amma dai kashe shi dai sai an kashe shi. Ana iya karɓar tuba ne, amma kashe shi dai sai an kashe shi. Suka ce da wani zai yi zabar biya ce to ai zamanin annabi ana ɓaci ne, kuma sai mutum ya tuba, annabi ce to shikenan na yahi maka. Sun ce duk wanda ya ce haka sai ka karantar da shi annabi haƙƙin shi ne, shi da kanshi ya yahi. To amma yanzu bayan mutuwa ta yawa, wa'e ya yi haƙƙin annabi? Babu shi. Sai dai a zartar da hukunci na duk wanda ya ɓaci annabi, dama ga yanda aka yi makashi shi ake yi. To tun da ko wani ya ɓaci annabi, in ma ya ce ya tuba, sai a ce ka tuba, wannan can Allah ga dama ya shi karɓi tubanka, amma mu yanda hukunci ya ce kashe ka ne za a yi. To ashe duka wannan ba abin wasa ba ne. Mu sani abu ne mai nauyi, addinin Allah abu ne mai nauyi, annabi Muhammad al'amarin annabi abu ne mai nauyi mai girma. Saboda duk halittar da Allah ya, kamar yadda Abdullah dan Abbas ya ce ma khalaqa Allah ta'ala wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdullah dan Abbas ya ce wallahi Allah bai taba halitta ba, Bai taɓa watsa wata halitta bisa ban ƙasa, bai taɓa ɗaukaka wata halitta bisa ban ƙasa wanda girman shi da darajar shi ta kai ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abla da Abu sai ce kai, ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghairihi sallallahu alaihi wasallam. Ka san dai sanin Qur'ani ba a kai gare shi ba, tafsirin Alqur'ani ba a kai gare shi ba. Yace wallahi ban taɓa jin Allah ya rantse, Allah ya rantsuwa da rayuwar wani mutum ɗan adam ko rayuwar wata halitta ba in ban da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Allah ya ce kai ya Muhammad, ina rantsuwa da rayuwarka, rayuwar da babu kamata. Innahum, su kahirai da kake gani, lafi sakaratihim ya'mahun, suna cikin ɗemusu, suna cikin ɗemuwa, suna ta yi, suna cikin rudu, sun ɗumauce, haka suke. To wannan mutum ba wanda kai gare shi daraja. Sai samu kiyaye mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wallahi matsayinmu na musulmi, matsayinmu na musulmi, mu kiyaye martaba Annabi, mu kiyaye martaba ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ka yi sake a ce ma ga yanda Annabi ya ce, ka ce kai da Allah mu, wallahi duk yana cikin izgili. Mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye sunna Annabi ba abi wasa bace. Da an ce ma Annabi ya ce, in ka iya ka aikata, in ba ka iya ba wallahi ka kame bakinka, ka kama bakinka. Allah sa mu gane. To shi da Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, lalle mu za mu sabkar gare ka. Allah ya ce qawlan thaqilan, zance mai nauyi. Allahu akbar. To dan me Allah ya zaba ma shugaban halitta, dan me Allah ya zaba ma mummunai qiyamul laili, ba a zaba musu qiyamul nahari ba? Ku lura akwai bambanci fa, akwai qiyamul laili, akwai qiyamul nahari, ko ba haka ba? To kamar ka tambaya, sai Allah ya ce a inna nashi'atal laili, saboda su lokutan dare, sa'o'i na dare da an ka ce bawa ka tashi kai tahajjudi, kai qiyamul laili, hiya ashaddu wada'an, su ne sun kai tsanin tattaro hankali wuri guda. Ka diba lokutan dare, sa'o'in dare, yanda hankalin mutum yake tattaruwa wuri guda. Kun ga babu suwan mutane, babu kai kawo na mutane, babu abin ga na yau da gobe. Mina na bidacce fa ne. Ai da inda dare ya kai dare, shikenan, ayyan shikenan dai. In ma ba a dafa tuwo ba dai shikenan dai, ka san ko ba haka ba? Balle ka ce neman tuwo ya hana ma kiyamun laili. To shi yasa Allah ce ashaddu wada'an, shine ya tsananin tattara hankali wuri guda, saboda duka hankalin ka tattaro shi wuri guda, ba abin da ke ɗauka hankalinka. Kuma wa aqwamu qila, shine ya dacewa da tsayuwa, saboda tsayuwar da za ka yi ana son ka samu natsuwa cikinta. In kana karanta Alkur'ani kana jin abin da kake faɗi, ko rage sauti ka yi, to kana jin abin da kake faɗi, kana hallaro da zuciyarka da abin nan da kake faɗi. Shi yasa sai Allah ya zaba mana qiyamul laili. Wannan wallahi babbar rahama ce ta Allah. Inda Allah ya dora ma al'umma qiyamun nahar, dole su yi ta. Kuma gashi babu nutsuwa, ko ba haka ba? Kun babu yadda za ku ce ma Allah, dole na ku yi, dole na. Amma sai Allah ya tsara muku da dare, wanda ya iya tashi yayi domin ya samu kusanci da ubangijinsa. Allah ka samu iya. To hikima kuma ta biyu wadda Allah ya zaba mana qiyamul layli da dare, bai zaba mana ita ba cikin ini, sai Allah ya ce saboda inna laka fin nahari sabahan tawilan, saboda idan ini alfijiri yake to ai kana da sabahan tawilan, kai kawo mai yawa. Yanzu da inda alfijiri yake to wanda shi da kwana kuma an kare. Ai shi sa Annabi ya ce kullun nasu ya gadu fa bai'un nafs, mutane sammako suke wajen sayar da rai. Wani tun daga nan ya kare kwana kuma sai ta haɗu, sai kuma can dare yayi, kuma reshen shi na za a ta yi. Na yi randebu da wani kaza in ta yi mai kwaɓi, na yi randebu wani zai yi ma gina, na yi randebu wani zai yi ma kaza, ko ba haka ba? Kaga sabhan tsawilan.
In ka komo da nan kuma wani wuri zaka zirganiya dai ga ta nan. Shi yasa sai Allah ya ce da dare ku kwanta ku huta, ku tashi ku yi qiyamul laili, ku gana da Ubangijinku. Saboda cikin ini babu natsuwa, babu natsuwa, kai kawo yayi yawa, zirganiya ta yi yawa, kowa ya zan dan gudun minti shi nan shi ne, ko ba haka ba? Saboda neman tuwo. Da ya Allah zaɓa mana da ini ga abin da za mu yi, dare ga abin da kuma za a yi. Shi ne inna laka fin nahari sabahan tawilan. Lalle cikin ini kana da kai kawo mai yawa, kana da kai kawo mai yawa, zirganiya kenan. Sai Allah ya ce,
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah ya ce wadhkur isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka. Wallahi kun ga ambaton Ubangiji yana taimaka ma bawa cikin duniya shi da lahirar shi. Kar ka sake ka ɓata lokacinka kana zamne majalisi, ko kana zamne cikin gidanka, ko kana zamne cikin shagonka, ba abokan hira ka ce to bari ka azayi, bari in kamo joyi in ta yi, ko in kamo efilon da ta rage min lokaci. Ga zikiran Allah, ga zikiran Allah. Kai, wallahi mu bar ɓata lokutan mu da banza. Wallahi kun ga akwai kalmomi guda huɗu wanda annabi ce Allah ya son su shaida kowane irin kalmomi. Wallahi kar mu yi sakaci da su. Shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kaga wannan kalmomi, wallahi duk wanda ya riƙe su sun ga zan su ne kullun cikin halshe ne, wallahi ya dace. Wallahi an ka zo lahira aljanna ka tahi ta sarwa. Annabi Ibrahim ne alayhi salam ya haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da an kai Isra'i da Mi'raji da annabi. Ya ce ma Annabi Muhammad, in ka zo ka gaisa mai al'ummarka, ka ce ina gaishe su. Allahu akbar, muna amsawa. Ya ce ka karantar da su aljanna haƙo ne, haƙo, mun san haƙo, ko tsiro guda babu. Wallahi waɗanga kalmomi su ne baƙiyatu salihatu wani wuri. Waɗanga kalmomi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su ne tsiran aljanna. Kana faɗin su ana dasa ma ita cikin aljanna. Yanzu da ka ce subhanallah an dasa, walhamdulillah an dasa, wallahu akbar an dasa, kai wala ilaha illallah an dasa. Annabi ya ce kuma ba zai cutar da kai ba, da kowace ka fara yayi. Kana ya ce ai na iya rikicewa wajen subhanallah in gabatar subhanallah in ga in ce alhamdulillah. Annabi ya ce da kowace ka fara ba ta cutar da kai, ka dai riƙe su kai ta yi. Kana faɗin su ana dasa ma shi biga cikin aljanna. Kun gani ana ta dasa min na barku. Ina ta faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To kuma annabi ya ce akwai makullin aljanna, shine wala haula wala quwwata illa billah. Shi ko shine makullin aljanna. Na Allah nan ko moto in ga ka tashi kan nemi kile karasa ba ga Allah za ka yi ba, amma akwai sai kurfa lahiya launi ko ba haka ba? To ga makullin aljanna ita faɗinta. In ga la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, makullin aljanna ne, makullin aljanna ne. Kenan baka rasa makullai, shine makullin aljanna. Kuma shine wannan kalmar in ka ce ma wani la haula wala quwwata illa billah, sai ya ce mi bisa kanka, wai bisa kanka. Kai, jahilci hadari ne wallahi. Wai bisa kanka. Wala haula wala quwwata illa billah, ma'ana shawa wala haula wala quwwata illa billah, duniya gaba ɗai ba su da dubara, ba su da ƙarfi sai ga Allah. Ma'ana shi kenan wa la haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dubara sai ga Allah. Da ƙarfi da dubara duk da Allah ne suke, duk da Allah ne suke. Ko akwai mai dubara cikin mu? Wani daga suke kayan ni dubara da gwada min. Wallahi kowane daga cikin in Allah ya bar shi da dubara kanshi saƙon ɗai, wallahi babu inda zai shi. Shi yasa annabi yake addu'a wala takilna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min zalik. Ya Allah, kar ka bar mu da dubara kanmu ku daidai kibtawa ko kasan kibtawa.
Saboda dai kibtawan Allah barka da dubara kanka, ai ka shiga uku. To akwai wata lalar kalma wadda yanzu ne ji tana bayyanuwa da bakunan mutane, wallahi hawa wasu wanda kake na almajirai almajirai sai suna kan ba komi ba. Wanda a gida na Allah ya kiyaye ko kusa ne, wani da yin ba komi ba ne. Ko nazarci wannan magana da kyau. Kenan in kusa ne ba ka son kulawa Allah, ko ba ku ji ana faɗin ta ba? Wallahi tana da haɗari wallahi. To wani Allah ya kiyaye hayya ko kusa na. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, to Allah sa mu gane. Shine Allah ya ce wadhkur isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtilan, ka yanke zuwa gare shi yankewa. Ya an ce ka yanke zuwa gare shi yankewa, ba wani in ban da shi Allah. Shi yasa wasu ce ita wannan aya da aya da Allah ce fa idza faragata fansab wa ila rabbika fargab, don ma'ana guda ce. Ma'ana fa idza faragata, yanzu in ka kare neman kuɗi, ka kare ka liƙe shagonka, yanzu ka to za ka sallah ko ba ka fansab, ka tsaya haka natsu, sallah ce ka toyi ho, sallah ce ka toyi. Yanzu kar ya zan kana sallar nan kana tunanin sana'a shago. Yalla mun fahimta. A fansab, ka tsaya ka kahu da kyau, wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, wannan ibada da kake yi, fargab, kai kwaɗin shi karɓa maka. Kar ya zo ka zaka takuɗe kana sallah kana tunanin duniya. To shi na Allah ce wa tabbatar ilaihi tabtilan, ka yanke zuwa gare shi yankewa. Allah ne kawai a gaba gare ka ba wani ba. Yalla mun fahimta. Allah ka sa mu iya. Sai Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi. In baka san Allah da ake cewa ba, rabbul mashriqi shine ubangijin mahitar rana, wal magharibi da mahaɗar rana. Duk kahircin kahiri ya sa abin da ake nufi. Dan wannan kalma ta kumetar da Namarud, ya ce ma Annabi Ibrahima ana uhuyi wa umit, ko ka ce mana Ubangijinka wai shi na kashewa shi raya wani, ai ba abu ne mai wuya ba. Ana uhuyi wa umit, wani ma na iya in kashe in raya. Ya ce ka ku jawo mun mutum bi cikin bayu, an jawo mun mutum bi sai ya kashe guda, ya ce to na kashe shi, kai tafi. To sai mi ka mana wani aiki na Ubangijinka. To kaga yanzu duk mai hankali ya san dai ba haka ake nihi ba, ko ba haka ba? Amma sai Annabi Ibrahim saboda dai a kai shi da bango, sai Annabi Ibrahim ya ce to nan ka samu, to akwai aiki na biyu. Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ata biha min al-maghribi. To aikin Ubangiji na na biyu, kullun shi ke hitowa rana daga gabas da mahitatta. To tun da kai ma Allah ne, yanzu ka hiddo taka da yamma. Fa buhital ladzi kafara, sai aka dumotar da kahiri ya rasa abin da zai yi. To shi yasa Allah zai karantar da mutane girman Allah, in ba ku san shi ba sai ya ce mutu rabbul mashariqi wal magharibi. Kenan dole ka san shi, ko ba haka ba? Kamar ka to kana haɗin kai, ni ban san kowa an wane ba, sai a ce ma sarkin garinku, ko ba haka ba? Ko shugaban ƙasar garinku, ko malamin ku, ko limankin ku. Da Allah ka ta baka san shi ba. In ka shigo masallaci wannan ka cewa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ka ce amin. Ai ka san shi ko ba haka ba? To balle.